Abu ne mai matuƙar wahala, ko ma a ce abu ne da ba zai yiwu ba, ka ce mutum kar ya riƙe wayar hannu a wannan lokacin, musamman irin waɗannan wayoyin smartphones, wato alhawatifu zakiya, wato haziƙan wayoyi, ko mu ce wayoyi masu ƙwaƙwalwa irin su Android da sauransu. Kasancewar rayuwar gaba ɗaya kacokam ta koma kan social media. To sai dai kuskure babba da uba zai tafka shi ne ya sai babbar waya ya ba 'yarsa wacce za ta iya shiga kowane shafi, wataƙila ma shi yake siya mata data, amma kuma baya bibiya ya tabbatar da wani irin shafuka take shiga, haka zalika da wa take yin waya, da wa take mu'amala a manhajar WhatsApp da sauransu. Haka zalika ɓangaren contact ɗinta, su waye a lambobinta, da wa take waya, da wa take mu'amala. Wajibi ne iyaye su kula da wannan. Wata mata ta ba da shawara ta gari ga iyaye, tana ba su labarin yadda take wa 'ya'yanta domin ta yi musu tarbiyya game da wayar hannu. Yana da kyau mu saurari wannan shawarar. Dukkan ɗan adam idan ya ji wannan shawara yana iya jarraba akan 'ya'yansa da matansa. Wannan zai taimaka musamman su ɗin su san cewa ɗabi'a ka ce, hakan zai taimaka wajen su karanta yin ɓanna da wayoyinsu. Bayan jawabin ta za mu cike muku da jawabin Sheikh Abdulhamid Ikara game da matsalolin wayar hannu da illolin social media tare da bayanin amfaninsu. Duka biyun jawabai ne masu muhimmanci da ya kamata a ce mun saurare su daga farko har ƙarshe.
Ina da 'ya'ya mata suna zaune, kawai zan ce ba ni wayarki. Ko kun san dalilin da yasa nake karɓar wayar? Zan iya yin wata 2 ban karɓi waya ba, zan iya yin shekara ma ban karɓi waya ba, amma dai ni na san ina zuwa in karɓi wayar su unexpected. Ranar farko da na fara karɓar waya a hannun yarinya ta, she was like, "Ammi," na ce, "ba ni wayarki." "Ammi, me zaki?" Na ce, "Ki cire password ɗin nan ki bani wayarki." Ta miƙa min waya. Bayan na karɓi waya, I left, na barorinta, na je na samu wuri na zauna. Kun san ina na shiga direct? Ina karɓar wayan nan ban tsaya ko ina ba sai history. Chrome na je na duba history ɗinta saboda ina so in san me da me take dubawa a cikin wayar tata. Kuma kar ku manta, har yau yaran nan ba su san cewa ni idan na karɓi wayar su history nake zuwa ba, saboda daga lokacin da suka san cewa ina zuwa history, daga ranar za su fara clearing history din. Idan yau ne karanki na farko da kika haɗu da bidiyo na, suna na Bilkisu Galadanci, shahararriyar marubuciyar yanar gizo, 'yar kasuwa, kuma ƙwararriya a fannin bawa mata da kuma al'umma shawara akan rayuwar yara. Da kuke gani a yanzu sun fi mu sanin kan wayoyi, sun fi mu sanin kan tsiyar, sun fi mu sanin inda za su abin da baki sani ba ma yaro ya sani. Wannan dalilin ne yasa nake shawartar iyaye mata, kai har ma da mazan, duk sanda kika samu lokaci, ban ce 'ya'ya mata ba, ina magana ne both maza da mata, both gender. Duk wanda aka ce kina da a cikin biyu, to ki riƙa duba history, saboda Allah shi shi kadai ya san me suke gogewa ko kuma me suke kalla a cikin wayoyin nan. Bayan history kuma yana da kyau ki riƙa duba recently deleted na videos inda ke cikin wayar yaki da hotuna. Abinda 'yan mata suka iya yanzu shine ɗaukar hotuna ko kuma videos anyhow. Abinda 'yan mata suka kwarance akan shi shine tura nude, ire-iren abubuwa marasa daɗi da za ki ga wani lokaci idan abu ya fita ya leaking, ke fita ma sai ta gagare ki. Babu wanda yake iya kare kaddarar shi, amma yana da kyau iyaye su riƙa kula da wannan fannin na wayoyi. Ba iya waya fa zaki kalla ba fa, zaki zauna da yarinya ki nuna mata illar turawa namiji surar jikinta, illar nuna wa namiji nude pictures ɗinta a musulunce, dan kar ki zo ki ta bata labari. A'a, ki gaya mata wallahi ta ji tsoron Allah. Shi ma namijin idan yana yi, ki gaya mishi ya ji tsoron Allah, saboda abu ne da yake da haɗaka, mata da maza yi suke yi. Abin da yake ƙara lalata al'umma, mu fa mata kawai su muke tsoro, kar su yi ciki, kar su ja mana abin kunya, kar su yi wannan, alhali mazan ma suna yi. Wayannan 'ya'yan da kuka ga Allah ya ba mu, tarbiyyar su tana wurin mu. Allah shine ya ba mu kiyo, kuma zai tambaye mu yaya muka yi kiyon ababen da ya ba mu kiyo a kansu. Ya zama wajibi a wurin iyaye mata su san wannan, su kuma nemi ilimi da kuma hikimar kalamai na nuna wa yara kuskurensu. Ki saka wa 'ya'yanki dokar kar a taɓa goge miki history. Idan an goge history ma za ki gane, dan akwai hanyoyi da dama da zaki je ki kai waya a wurin masu harakan kwamfuta ko kuma harakan wayoyi irin haka da za a dawo miki da history din da suka iya ma gogewa a cikin wayar. So you want them, kuma ki ja musu kunne akan kallon fina-finan batsa da wasu abubuwa marasa amfani a cikin wayar. Mu iyaye ya kamata a ce mu zama open, kar mu zo mu riƙa lungu-lungu, hanya-hanya wurin ba da tarbiyya. Ki nuna wa yaro ma kin san abu ya fi tsoron aikatawa akan yana tunanin mama na bata san abu ba.
Wannan shine iya abin da zan cewa akan wayoyi. Ubangiji Allah ya shirya mana zuri'an mu, Allah ya raya mana su, kuma Allah ya sa musu albarka. Ubangiji Allah ya sa addini ya alfahari da su kuma su yi wa addini hidima. Allah ya saka muku da alkhairi. Kada ku manta ku yi following page ɗin nan namu, ku yi liking kuma ku yi mana sharing. Nagode.
A jikin ɗan adam ta dalilin suhutu, riba kenan da haram, to lalle kam to wuta ita ce ta dacewa da wannan gangan jikin baki ɗaya. Kana tuna wannan abun, kana kaffa kaffa, baka buƙatar kullum kai yaki halas yaki haram, ko ta ko ina kai nema kake, ko ta ina ta zo ma samu. Wannan ba daidai ba ne. Tarbiyyar musulunci kenan jama'a. Hakan nan tarbiyyar musuluncin nan shi ya nuna mana farjojinmu, mun gane ko, mu kula da su ta yadda ba za ka kai farjinka zuwa ga abin da yake na haram ba, ba za ka dinga zina ba dan kana ganin a'a kila wala ala ga mata nan suna neman kai, ko suna neman kai da kansu, ko suna neman abokin mutuwa da halaka, kai kuma ga kai kuma banza ta faɗi a ganin ka bulis zaka ci. Wannan yasa sai ka ga mutane da yawa sun faɗa cikin layin zina, wani ma ya bar garin su wai yayi nesa da idan kunya, amma ya manta cewa duk inda za shi Allah na kallon shi. Ina fata mun gane, duk inda zaka ka dinga tuna faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ittaqillaha haythu ma kunt, ka dinga jin tsoron Allah a duk inda kake. Kuma jin tsoron Allah nan malamai suka ce ba kaman jin tsoron kura ba ne. Yanzu da za mu ji an ce ga kuraye nan an sako su sun taho sun dun faro masallacin nan, muna sa ƙofar nan muka rufe mu kukulle shikenan, windoji ne ga raga nan, in suka sai dai su gama ihun su su tafi. Kaga mun kare kanmu daga me kuraye, ko da sun kai su nawa ne. Amma tsoron Allah fa, ko ka rufe nan ka rufe ko ina ruf, kana cikin duhu dindin, to Allah na kallon ka. Ina fata mun gane. Wannan ina daga cikin abin da ya kamata malamai a wato ayatu mu ƙara jinjina musu na misalai da suke ba mu don mu ƙara fahimtar tsoron Allah. Suka ce tsoron Allah ana buƙatar mutum ya taka tsantsan cikin duk abin da zai yi, duk abin da zaka faɗa, duk abin da zaka ci ko zaka sha ko zaka yi tunani, to ka dinga sa tsoron Allah, kana tuna me Allah yake so, me kuma ya hane ka da shi. Allah ta'ala ya sa mu dace. To ƴan uwa, wannan fa shine kaɗan daga cikin misalan tarbiyyar addinin musulunci. Na daga cikin abin da musulunci ya ɗora mana shine sauke nauyi nawai-nawai da Allah ya ɗora mana a matsayin mu na ɗaya ɗayan mu ko a matsayin mu na al'umma baki ɗaya, a matsayin mu na iyaye ko a'a mu ne ƴaƴan, a matsayin mu na mataye ko a'a mu ne mazajen. Ina daga cikin abin da addinin musulunci ya faɗa cewa miji ko namiji ya kula da jagorancin da Allah ta'ala ya bashi, ya kula da ainihin wato irin nauyin da Allah ta'ala ya ɗora masa, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kowannen ku mai kiwo ne kuma abin tambaya ne dangane da abin da aka bashi kiwo. Kenan ashe in muka duba za mu ga cewa kamar da hadisi ya ƙara bayani cewa lallai namiji shugaba ne, shi mai kiwo ne game da iyalan gidansa, kuma shi abin tambaya ne akan wayannan abin kiwon da aka bashi. Hakan nan hatta mace ita ma jagora ce, mai kiwo ce akan abin da aka bata na iyalan gidanta da 'ya'ya. Lallai kam abin tambaya ce ita ma a game da abin da shafi dukiyar mijinta a da kuma 'ya'yansa. Hakan nan aka ce kai hatta yaron gida mai aiki, hatta masinja mai aiki wanda aka amince masa, to shi ma mai kiwo ne akan dukiyar ubangidansa, kuma abin tambaya ne a game da abin da aka bashi kiwo. Ƙarshe dai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowannen mu dai a kowane mataki yake mai kiwo ne, kuma abin tambaya ne akan abin da aka bashi kiwo. Da haka dukiya da Allah ta'ala ya ba mu ita ma sai an tambaya akan ta. Mun gane ko? Komai da ka gani, da abin da idan ka ya gani, da abin da ainihin wato kunnen ka ya jiye ma, da abin da zuciyarka take hararowa ma, to lalle kam sai an maka tambaya akai. Domin Allah ta'ala da kansa yake cewa inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Lalle kam wa'annan abebe gaba ɗayan su ababen tambaya ne. To mun tattali ba da amsoshi dangane da yadda muke mu'amalantar wayan mu, a matsayin wayan mu ɓangaren dukiyar mu, shin yadda muke mu'amala da ita ya dace da tarbiyyar musulunci? Shin muna amfani da ita ta yadda za mu sami yardar Ubangiji subhanahu wataala, ko sai ta yadda za mu fuskanci fushin Ubangiji subhanahu wataala? Wannan ƴan uwa musulmi ina daga cikin abin da ya kamata mu nazari a kansa. Da haka kenan in muka duba da kyau, muka da tarbiyyar musulunci da muka dan haska, to sai mu kalli taɓarɓarewar tarbiyyar da za mu tattauna a kai. Wanda muke taɓarɓarewa ana nufin lalacewa, ɓalɓalcewa, canzawa daga asali, daga mai kyau ya koma mummuna. Da haka duk abin da muka ambata ɗin can a baya, akasin haka shi ake nufi da taɓarɓarewar tarbiyya jama'a.
Don haka za mu yi nazari akan yadda waya ta ba da gudunmawa ƙwarai da gaske wajen rushewar tarbiyyar matasa, musamman a wannan ƙarnin namu da muke rayuwa. Alhamdulillah, ‘yan uwa musulmi, ya kamata mu yi tunani akan cewa ita dai waya ɗaya daga cikin wani kayayyaki ne na alato ko wasu kayayyakin amfani na zamanin nan da Allah ta'ala ya kaddare mu da ganinta. Duk da yake an fara waya tun tsawon akalla shekaru 100 da suka wuce ko ma fiye da haka, kamar da wasu marubuta suka rubuta, wanda malamai suka ce, malaman bincike a tarihin kimiyya suka ce ita ainihin wato waya ɗin nan ta samo asali tun daga yin magana ne ta iska ta hanyar ƙulla zare, a ƙulla shi, a haɗa shi da wani ɗan ƙoƙo ko kuma a haɗa shi da wani ɗan gwangwani haka. Idan aka samu gwangwani, gwangwanin a wato kamar gwangwanin madara irin na alale, mun gane ko, sai a huda tsakiya. Idan aka huda tsakiya, to sai a samu zare ko lilo ko ulu haka, sai a ja shi, ko irin abin kaset ɗin nan na tsohon kaset da, mun gane ko, irin kaset na rediyo na rikoda ɗin nan, a ja shi, kun san yana da tsawo ko? To wannan abin da zaran kun same shi, duk da wani abin da yake dogo da za a iya tale shi, to zai iya ɗaukan, zai iya hawa kan wannan iskar da ake magana. Idan aka same shi, sai a samu wani tsinke a ɗaura shi a tsakiyar wannan gwangwani da aka bula. In aka ɗaura, a samu wani gwangwani shi ma a ƙarshen wancan zaren, shi ma a ɗaura shi, a ja wannan zaren, in daga nan zai kai kan tudu ko ƙarshen tudu can, ko da kilomita nawa ne daga can, wancan sai ya kara a bakin shi, ya sa bakin shi a cikin wannan a wato wannan ƙoƙo ko kuma cikin wannan ayyata gwangwani, sai iyo magana. Sannan kai kuma wannan sai ka ɗauka sai ka sa a kunnenka. To za in dai ya magana ko ya maka sallama, za ka ji murya shi raɗau, har numfashin shi sai ka ji. Saboda me? Saboda sautin yana biyo kan wani iska ne, wata iska ce mai siriruwa, mai saurin kai saƙo. Kafin ƙiftawan ido za ta iya kai ma saƙo mai nisan zango, wanda wannan iska ita ce Allah wanda irin tsuwa da ita, kamar da a Sheikh Abubakar Gumi rahmatullahi alai ya kawo a littafin sa Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, ƙarƙashin fassara ayar da yayi na was-sama'i zatul hubuk. Allah ya rantsuwa da sama ma'abuciya al-hubuk. Al-hubuk nan wata iska ce mai bubbugawa, mai saurin kai saƙo. Allah ya rantsuwa da ita cewa sama tana da nau'ukan iska daban-daban, ciki akwai wannan. To da ita ne kanta ake hawa, ake aikawa da duk wani sako da kuke gani yanzu a duniya. Internet ɗin nan gaba ɗaya duk akan shi suke. Da haka ran da Allah ya daƙile wannan iskar, shikenan sai mu ga tsaye internet an gama. Saboda haka ina daga cikin abin da ya kamata mu sani ƴan uwa, cewa to wannan daga wannan tsarin ne sai aka fara mayar da magana ta iskan nan cikin waya, wayan na'ura, wanda aka fara ƙera wayoyi wanda ake ɗaɗɗaurawa a jikin pole pole, wanda duk wanda yake shiga Zaria, in dai ka san kafin ka je PZ akwai post office, akwai wani dogon area yana nan surkume mai dogo da wasu 'yan ganguna a jiki. To za a ga akwai wasu wayoyi da ake ɗaurawa, ake zazzagaya da su inda ka san na falwaya, sun shiga railway, sun shiga cikin sabon gari da ina ne wurare. To wannan su ne wayoyin telefon na da wanda ake sa lambobi ake juyawa, mun gane ko, wannan wanda ake juyawa, ake ɗagawa, ake cewa hello ɗin nan. To wannan ci gaba da aka samu ne daga wancan yin magana ta iska kai tsaye, sai aka mai da su cikin wayoyi. Sannan aka koma kuma mai daddannawa, ba sai an wana ta ba, aka koma mai daddannawa. Daga mai daddannawa, wanda wannan shi ake landline a tsarin waya kenan, landline. To daga nan aka koma waya kuma wacce take a ta salula. In ce salula shine irin wanda jami'an tsaro suke amfani da ita, su ne dangin walkie talkie, wanda za ku ga 'yan agajinmu da jami'an tsaro suna amfani da ita, wanda za a dinga over over ɗin nan, ana danna ana over over ana magana. Ita wannan zangon ta bai da nisa. Saboda haka har aka koma ana yin 09. In a ce 09 wata salula ce 09, wanda ita ma magana ake da ita, duk dai cibiyoyin tsaro da kuma 'yan jarida suke amfani da ita a wancan lokaci. Daga nan sai aka fara shigo da waya irin wannan mara kala, mara irin waɗannan kayayyaki na memory da sauransu. Kawai sai koma murya da murya kaɗai ake ji. Aka koma ana ɗora mata Wasu abubuwa na lissafi irin su calculator, mun gane ko? Aka koma kuma ana iya ɗora mata abubuwa na murya, wanda murya zai iya hawa kai. Daga nan sai aka tashi daga wannan, wato keypad kenan, sai aka koma layin abin da ake kira Java phone. Na ce Java phone su ne wanda suka fara fito da a wato fuska mai kala, fuska mai kala wanda fuskar ta za a iya sa hotunan wasu abubuwa amma ba ta ɗaukan bidiyo. Daga nan sai aka fara komawa mai ɗaukan hotuna masu motsi, su ne bidiyo kenan. Sai aka fara samun kyamara. Daga nan kamfanin Nokia da wane ne suka fara yin abin da ake Symbian. Daga nan ne Symbian aka fara shigar da mutane cikin ainihin wato cikin abin da ake kira internet, yanar gizo kenan. Za a iya shiga tashoshi iri-iri, a dinga leƙe-leƙen abubuwa kala-kala. Daga nan a wannan lokaci aka fara bullo da dandali na sadarwa iri-iri, su Facebook ɗin suka fara, daga baya ne WhatsApp ɗin suka shigo da sauran abubuwa, su Instagram, su wane ne suka shigo. Yau akwai TikTok, yau akwai Telegram, akwai wane ne ga suna. Wayannan ɓangarorin waya ne da tsarin waya. Daga nan sai aka shiga duniyar da ake kira duniyar Android, su ne na shafa-shafa ɗin nan. Yanzu an daina mai danna-danna ɗin nan, duk wanda ya gan shi da wannan ana mai kallon talaka ne. Da aka sai aka koma wanda da batir ɗin a ware yake, amma yanzu batir ɗin a ciki yake, inbuilt. Saboda haka sai koma yanzu waya mai shafa-shafan nan sai aka ɗora mata abubuwa da ya ninka na dukkan sauran. Daga Android aka koma irin su iPhones, daga nan aka koma bayan smartphones kai aka koma iPhones. To yau ana amfani da Blue Rail system ne, wanda da in kana ganin tura hoto ana iya turawa ta hanyar Bluetooth, infrared ko kuma abin da ya shafi aina to zanda. To yanzu abin ya wuce nan. Yanzu akwai wanda za a tura hoto ta hanyar in na saita shi zuwa wayarka, in ka danna wata na'ura ni ma sai in danna irinta, ko bidiyo ko hoto in zan tura, hura ko zan yi, in na kalli fuskar wayata in haka kawai in na hura shi kenan zai fita, zai tafi. A yanzu haka yanzu an yi tsarin wayan da ba ma sai ka taba ba, daga sama kawai in kai haka da hannunka, in kai haka za ta buɗe, haka ka nuna ta kawai za ka yi da yatsa ka nuna shi kenan, an haɗa ta da sensor na hannun mutum. Kamar yadda kusan in za a buɗe wata wayar sai ga akwai gurin da ake danna ko a sa thumbprint sai ya buɗe ko security. To hakan nan ake ta samun ci gaba irin na mai haƙa rijiya. Ƴan uwa musulmi, abinda muke nunawa shine cewa wannan tsari na wayoyi to suna nan kayi ta ganin su kenan har ka bar duniya. To dukkan su dai suna aiki ne akan wannan iskar dai da kuke jin bayanan ta tun a baya. Saboda haka sai zanto wayan nan tana ɗaukan abubuwa iri-iri. Abu na farko dai tana ɗaukan murya, tana ɗaukan bidiyo, tana ɗaukan takardu, wasiƙu, tana ɗaukan rubutu, tana ɗaukan duk wani abu da kake tunani. Ana iya aikawa da kuɗi, a karɓi kuɗi, ana iya tura da hotuna, ana iya tura da duk wani abu da kake tunani. Kai a yau ta kai ga ɗan uwanka yana filin Arafa, kai kana ƙurintumawa, za ka iya ainihin wato buɗe waya, ka buɗe bidiyo, ka kira shi ta bidiyo, kana ganin shi, shi ya ɗaure da harami, kai kuma yana ganin ka a kayan gida, kana gida, fuska da fuska. In gwalo kai mishi na kallo, ya ce wani har da gwalo. In kai dariya ya ce ah wani na baka dariya ne. In ɓata ne kai ya ce wani mai ɓata ma rai, kaga alama yana ganin ka kenan. To fuska da fuska a yanzu haka, yanzu haka da muke wannan bayanin, cikin ayyukan da aka ɗora waya akai akwai aikin intanet. Yanzu wannan karatun da nake yi ba ku kaɗai fa nake kallo ba, yanzu aƙalla sama da mutum 1000 suna kallo na yanzu, live ake yi akan intanet, duk duniya tana kallon wannan karatun. Wanda bai san ƙuruntuma ba yau zai ji ƙuruntuma a bakin mu, gashi ana karatu a garin ƙuruntuma. Mun gane ko? Wannan ina ɗaya daga cikin ayyukan da ake yi yanzu da waya. Kenan in kalli wani gefe za ku ga waya ba ta da sirri, ba ta da sirri, akwai dalilai masu yawa, amma dai ma'ana in kana tunanin ka rufe matarka a gida ba a shiga sai da izini, ƙa'idar musulunci ko tarbiyyancin na musulunci ko, to waya yau ta karya wannan ƙa'idar. Matarka tana gida zigidir za a iya ganin ta. Ɗazu mun gaya wa mata muka ce su yi hattara. Yanzu a kyamarori na waya, na sabbin kyamarori yanzu da ake abin nan, ana tallan su ma a yanzu haka a intanet. Akwai kyamara na waya wanda in aka zo ɗaukan hoton mace ko bidiyo, yanzu kamar kuɗin nan ma ko ba na mace ba, har kuɗin nan yanzu in na sa kyamarar na kunna ta na buɗe wannan na'urar, to za ta tuɓe muku kaya gaba ɗaya, zigidir zan gan ku, da wanda ya sa ɗan dress da wanda bai sa ba duk zan gan shi, da kuɗin da ke aljihunka da komai in ne haka Na danna abin da nake so ta nuna kawai za ta nuna. In na ce kuɗi nake so ta nuna mu duk kuɗaɗen aljihunku, ko ka ce baka da ko zan ce ga naira kaza na. In na ce kawai, in na ce kawai, in na ce kawai, in na ce abin da nake so tsarecin ku nake son gani, ina danna takalman ku da hulunan kowa zan gani, santilan shi zan gani insha Allah. Kun ga barayi sun samu kayan aiki, barayi sun samu kayan aiki. Kun fara ganin illolin ko? Amma duk da haka dai wasu suna ganin waya fa tana da amfani, kuma tabbas haka ne. Ga ta ma muna ɗaukan karatu ko? Ana ganin tana da amfani wajen abin da shafi al'amarin addini, ana ɗaukan karatuka ga su ma ana ɗauka, alhamdulillah, wannan gaskiya ne. Ana ɗaukan tafsirai, ana yaɗawa, ana kaza, ana abubuwa iri-iri, ana nuna mana ayyukan aikin ibada, aikin sallah, aikin hajji, yadda ake tsarki, alwala da komai, ana iya ɗauka, ana iya komai. Amma kai ku manta, asalin waya an yi ta ne don a yi magana, a isar da saƙo na murya da murya ko? Ya koma aikawa da rubutu, ya koma aika da bidiyo. To a yau a cikin mutum 100 masu waya, da amfanin waya a kashi 100 ba sa amfani da waya a ɓangaren dalilin yin ta tun asali. Ƙila za ka iya kwana ka wuni wani bai kira ka ba, ina wata mun gane. Amma an kana da Android ba zai yiwu ka kwana ka wuni baka kunna ta ba, baka buɗe wani guri ba. Ina fata mun gane. Ko da ba a kira ka ba dai, kai wani lokaci ma an kana kallon wani fim ma baka so a kira ka domin ka a yanke maka. Haka ne ko ba haka ba ne? Kenan kaga an tada kai daga asalin abin da aka yi ta, an mai da kai wani abu daban. Da ana zuwa silma, a je birni, a je Dirim, a je ina ne, a je Nasaran Doya, a tafi Makarfi, a je Mai Gadi, a je ina ne, a je Tashiyari kallon silma. A'a, yanzu silma ga ta a ɗakin ka. Shi sa gidajen silman ma da yawa akan rufe, saboda ga silma a hannu, silma kana yawo da ita. Matarka ba za a ganta ba ko to amma.